Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko da wa muke magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. So kuna magana da Honorable Sadiq Umar Maulaka.
Ok, so gashi Honorable, naga ka fito takarar chairman, so menene ja ra'ayinka na ka fito wani ita kujera ta chairman?
To, abubuwa da dama suka jawo ra'ayina na in shigo takara, saboda lura da matasanmu da kuma al'ummanmu cikin yanayin nan da ake ciki. Sannan kuma ainihin su al'ummanmu da matasanmu su suka nuna na fito takara na chairman na Birnin Kebbi Local Government, domin suna dubi da cewa maybe ni ne kila wanda suka so, ko kuma wanda za su suna ganin zai iya musu abin da ya kamata, ko kuma zai tallafa musu insha Allah. Na zauna na yi tunanuka da dama, sabili da me matasanmu ba su samu su zanta da cause kana ganin yanzu tsoffi su ne suke mulkin mu, so babu wani matashi kuma da ya taso wanda ya shiga harkan siyasa ko kuma ya shiga don me, don ya abu nan. To matasa duk muna koma baya, ba mu shigo don a yi tafiya guda da mu ba. So ainihi uwayenmu su suke mulkin mu, kuma yaro baya samun matashi ya je samu wanda ke warin uban shi ko kuma wanda suke abokai da uban shi su zauna su yi ya faɗa mishi mene matsalan shi. So ni ina dubi da cewa to irin wannan abubuwan shine ya jawo ra'ayina har na shigo takara, na ga maybe kila ni zai iya bada tawa gudunmuwa. So shi
Nan ok, so yanzu idan Allah ya baka wannan takarar chairman, wani irin ci gaba kake za ka yi kawo a jihar Kebbi?
To, insha Allah, Allah ya ba mu wannan kujera da muke nema, akwai tsare-tsare da muka tanada wa matasa, wato na buɗe sentoci sabida mu koya ma matasanmu abubuwan hannu, sannan mu tanada musu babura da kuma napep wanda za su yi kasuwanci, saboda in matasan sun tashi, kamar mu gabaki ɗaya ne muka tashi, saboda uwayenmu yanzu suna tsufa kuma sun jiki ya kai ƙarshe. So mu ne ya kamata mu taso kenan mu taimaka ma gida kuma da ƙannenmu da al'umma. So shine tanadin da na ma matasa. Sannan kuma ina ga kamar yanzu uwayenmu ya kai lokacin da suna mulkin mallaka, so ya kamata a ce mu matasanmu mun tashi tsaye, so domin mu ma mu taso mu ba da tamu gudunmawa, saboda matasanmu suna son matasa nasu su kai ga gaci. Saboda mi? Saboda za su iya kai kukansu kuma inda za a saurare su insha Allah.
So da yake ban ji ka ambaci mata a cikin wannan tafiya ba, anya ko su ma suna da nasu gurbi a cikin wannan tafiya ba?
Da mata da matasa duk suna da gurbi a cikin wannan tafiya. Su mata insha Allah muna nan da nasu tsare-tsaren na sai musu injimin niƙa da sai musu abubuwa, sannan su ma za mu buɗe musu tasu center na mata na koyon ɗinki da sauran duk wasu abubuwa wanda su ma suna gida za su kama ma mazajensu wurin harka ta cefane da kuma taimaka ma gida dai insha Allah.
Amma wani irin ci gaba kake ganin wannan gwamnatin ta kawo a tun daga lokacin da ta ɗane kan mulki?
So hasali dai gwamnatin nan, ina ƙara jaddada ma matasa da su kwantar da hankalinsu, saboda gwamnati dai ta ce ta matasa ta. So don haka matasa su koma kawai su zauna su huta wasu. Saboda mi? Saboda gwamnati ta ce ta matasa ta. To kaga kenan ta riga ta fara ayyuka da dama wanda gwamnatin da ta wuce bata yi su ba, kama da yin titi, kama da shiga unguwoyi su duba menene matsalan unguwoyi. In za ka tuna kwana 2 da suka wuce, ko kuma ce kwanaki kaɗan da suka wuce, ai gwamnati ta zauna ta yi nazari, ta ga cewa ya kamata ta zauna da al'ummar ta, ta ga shin menene ke damun su. So kuma ta zauna ta dubi cewa akwai waɗanda suke son su yi aure kuma ba su da ƙarfi. So kuma ta yanke hukuncin cewa to ita bari ta shigo, so domin ta tallafa musu, ta kama musu, kuma ta taimaka musu da cewa duk wanda yake son aure zai zo, za su zo, akwai auren gata da za a yi, wanda shi mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu Da wato His Excellency Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, wato matar shi kenan, da sauran kuma jagoran Birnin Kebbi da APC gabaki ɗaya suka zauna suka yanke hukunci ya kamata a ɗauki maza da mata a yi musu aure gata, wanda mazaje da dama suna son su yi su samu ba, babu abin yi, babu wata sana'ar da za ta riƙe shi ma in ya aure, kama da a ce ma ya kai ga auren. So shine ina ga abubuwan da mai girma gwamna ke na kaddamar a nan Birnin Kebbi, harkar titi, harkar sa street light da duk sauransu. Sannan kuma yana gina asibitai, ya mai da hankali gina ilimi. Su kawo ko shi wani abu ne wanda al'ummar jihar Birnin Kebbi za su ƙara jin daɗi, su ƙara gode ma Allah, Allah ya kawo musu mai sauraron su, mai jin kukansu, wato shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sannan ina ƙara ba al'ummar Birnin Kebbi Local Government ko kuma Birnin Kebbi gabaki ɗaya shawara cewa duk wanda aiki bai biyo ta kansu ba su ƙara hankuri. Mai girma gwamna bai mance da su ba, insha Allahu aiki zai biyo ta kansu sannu sannu, saboda yanzu ne suka fara, ba ya nisa ba. Insha Allahu in aiki ya yi nisa, insha Allahu zai biyo ta kansu ɗaya bayan ɗaya ko kuma ta layin su in Allah yadda.
Sai saƙon godiya ga al'umman jihar Kebbi gabaki ɗaya.
To, ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Birnin Kebbi ga baki ɗaya saboda irin soyayya da aminci da suka nuna muna. Sun nuna muna wannan tafiya da muke yi suna yinta kuma suna bayan mu 100%. So ni Honorable Sadiq babu abin da zan iya ma al'ummar Birnin Kebbi illa in ce musu nagode. Sannan insha Allah, Allah ya ba mu nasara, insha Allah al'ummar jihar Birnin Kebbi ba za su yi da na sani na zaɓen mu da suka yi ba. Yadda suka bi mu, insha Allah mu ma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, gida gida, mu bi su mu musu abin alheri ga yadda suke nuna mana. Mu ma abin da suke nuna mana yana mana daɗi sosai, saboda yau ko mutum ya nuna kai yana buƙatar ka zo ka jagorance shi, so wani abu ne babba wanda kai ɗin kanka za ka kwana da shi, ka tashi da shi ga zuciya. Don yau in sun san mutum ba zai yi ba ko baya iya, so ba za su ce je yi ba, ko kuma ba za su nuna suna da interest a kan shi na ya fito ba. Don haka ni babu wani abun da zan ce illa na gode sosai. Sannan kuma wannan goyon baya da suke ba mu, muna ƙara godiya. Sannan ba mu mu abin da muke buƙata ga al'ummar Birnin Kebbi ga baki ɗaya da su yi ma shi mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu addu'a. To babu abin da suke buƙata in bayan addu'a. Sannan mu ɗin kanmu da ba mu samu muka hau ba, muna kan hanya dai, to mu ma muna buƙatar addu'a ga duk wani ɗaukaci na Birnin Kebbi gabaki ɗaya. So mun gode sosai, kuma Allah ya ƙara barin zumunci, saboda wannan abun da suka yi muna babban abu ne na a jaddada ka, a ce kai ɗin kai ake so, kuma kai ake son ka jagoranci al'umma. So kaga shi ɗin kan shi babban alfahari ne ka zauna matsayinka na an zaɓe ka, kuma al'umma su sun ka zaɓe ka, ba kai ka zaɓe kanka ba. So insha Allahu mun gode sosai ga wannan abu da suka yi muna, kuma insha Allahu za su yi muna godiya don mun shirya, kuma muna nan muna musu tsare-tsare. Allah ya sa za su samu, mun samu duk abin da muka samu, insha Allah su ma za su samu.
Ko za ka yi bayyana irin farin cikin da kake?
Eh to, ai ko da yaushe ni cikin farin ciki nake, kullum da in kwana in tashi, kullum ni cikin farin ciki nake. Don ko yaya ka ga al'umma, ka jiyo ka ga al'umma nan, ka kalla nan ka ga al'umma, so shi in kan shi wani daɗi ne wanda kai ɗin kanka ba kai zato ba. Tun da kake baka taɓa tunanin cewa wai ka kalli gehe ka ga al'umma su sun ka ce na i, sannan ka kalla nan ka ga al'umma duk kai kaɗai kai ake son ka kai. So ko shi wani babban farin ciki ne. So insha Allah shine wannan shine farin cikin mu, mu ga farin cikin al'umma, to farin cikin mu ne mu ma.
So ga shi Saminaka TV ta kama ziyara, wani fata kake da ita zuwa gare ta?
To ina fata ma gidan TV nan ta wuce haka, yadda nan take haka, to ta wuce haka. Saboda mi? Saboda ni tun da jimawa ma Saminaka TV nan tana burge ni sosai, saboda irin saƙuƙukan da take aikawa.
A ko'ina, lungu lungu, sako sako, kuma suna magantawa da manya, kuma suna zuwa su binciko shi mene matsalolin al'umma, kuma su kai su yi posting, su sa a TV sabida gwamnati ta gani, ta ƙara zuwa duk inda al'umma suka da buƙatar taimako su kalla su kuma kai su. Kaga dole a yi maraba da gidan TV nan sosai. Saboda me? Saboda shi in kan shi suna taka rawar gani don su ga al'ummar Birnin Kebbi gabaki ɗaya ta kai ga abin da take, kuma ta wuce nan. Don haka Allah Ubangiji ya ƙara masu ci gaba, ya ƙara kai su inda ba su yi tunanin su kai ba. A gode sosai.